الله الرحمن الرحيم. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أم للإنسان ما تمنى لله الآخرة والأولى. Za mu tashi akan wannan aya a cikin wannan sura mai albarka, suratul Najmi, aya ta 24, a wannan yammaci wanda ya kasance 10 ga Ramadan, hijira 1447, wanda ya dace da 27 ga miladiya, watan biyu 2026. Akan wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce am lil insani ma tamanna. Am da ma'anan bal, ay bal lil insani, wato ya kasance kowane mutum ya kasance li kulli insani minhum ma tamanna, kowane mutum ya zamanto yana da abin da yake buri a cikin rayuwarsa. To su waɗannan abin da suke da buri a kai na babin ɗama'i, wato na tsammani, suna tsammanin cewa wasu waɗannan gumaka za su musu wani taimako, wato shafa'a, wato ceto, wato gumakan za su musu agaji, za su musu gudunmawa. Saboda haka suke cewa ma ai in ma kiyamar aka je, la in rujitu ila rabbi inna li indahu lal husna, ai kuma an koma wurin Ubangiji ma alkhairi za a samu, kyakkyawa za a samu. A'a, waɗanda suka yi kyakkyawa dai su samu kyakkyawa, haka ne ka'idan Allah, lillazina ahsanu alhusna wa ziyada. Waɗanda suka yi kyakkyawa su samu kyakkyawan sakamako, shine aljanna, wa ziyada, samu kuma ƙarin falala, ƙarin baiwa, shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato fiskoki za su zamanto sun bambanta a ranar tashin kiyama, wasu su zamanto wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, wasu fiskoki ne masu haske, masu ni'ima, kuma masu duba zuwa ga hadaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine wannan ziyada da za a samu, ƙari akan ainihin samun aljanna. Sannan wani lokaci suna cewa ai ko an je lahiran, wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai zamanto ya ba su abubuwa na alkhairi mai yawa wanda ya fifici na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk ababin tamanni ne, wato ababin dama'u, babi na tsammanin haka, wanda kuma ba haka tsarin yake ba. Shi duk abin da aka yi, mutum zai samu aiki sakamako ne, wato da nisba dangane da aikin da ya aikata, wato ya zamanto jaza'an wifaqan. Walillahi al-akhiratu wal ula. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce al-akhiratu, rayuwa ta gaba, wal ula, da wannan rayuwa ta farko, duk nawaye? Allah ya ce walillahi, na Allah ne, kalkan wa mulkan wa abidan, halittarsa ne, bayinsa ne, mallakansa ne, tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a wani wurin cewa innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay. To wa lahu kullu shay'in ɗin nan ba maganan ana nufin lillahi al-akhiratu wal ula ba, a wa lahu kullu shay, komai ma. In an ce shay'un, komai, komai kankantan abu mallakan Allah ya tabaraka wa ta'ala, kuma rahmar Allah yana madadi akan wannan abun, saboda wa rahmati wasi'at kullu shay'in, wato rahmar Allah ta yalwaci komai. Duk abin da ake gani, wato rayuwar duniya, abin da ke faruwa shine wani rayuwa ne wanda ya zamanto ɗan ƙanƙanin lokaci, ko da mutum ya shirya ya sallami duniyar ko bai sallame ta ba, har ita ta sallame shi, dole ɗayan biyu sai ya kasance. Wuri ne da ya zamanto ba wuri ne na tabbata ba. Saboda haka ne Shehul Islami Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa idan mutum aka bashi zaɓi tsakanin duniya da lahira, to na bashi shawara kada ya ɗauki duniya, domin ita duniya in ita kaɗai mutum ya nema, in ma ya samu ɗin, wa ma lahu fil akhirati min khalaq. In dai duniya kaɗai ya nema, To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi duniyar, to baya da rabo fa a lahira. Saboda haka ya san da haka. Na biyu, idan aka ce ga duniya ga lahira, duk mai hankali zai ɗauki lahira ne, saboda walal akhiratu khairun laka min al ula, walal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi dawwama, ita tafi zamantowa sabita, abin da ya zamanto baya yankewa. Amma rayuwar duniya abu ne fanin, abu ne mai karewa. Saboda haka mutum ya ɗauki abin da zai zamanto sabiti wanda yake wurin Allah, saboda ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Abin da ke wurin ku zai kare, abin da yake wurin Allah shi yake wanzuwa. Yace idan an aka ba wa mutum zaɓi tsakanin lahira da ma indallahi, ya ce nan kuma na ba shi shawara ya ɗauki ma indallahi, saboda wa ma indallahi khairul lil abrar. Abin da yake wurin Allah shine abin da yafi kasancewa mafi alfalu ga bayan Allah wanda suka zamanto nagari, bayan Allah da suka zamanto sun samu nagarta a tsakaninsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na ƙarshe ya ce idan an ɗauki ma indallahi da Allahu aka yi muƙarana, ya ce to ya ɗauki Allahu, saboda wallahu khairun wa abqa. Ya riko da Allah, Allah shi yafi wanzuwa, shi yafi dawama tabaraka wa ta'ala. To akan wannan ya zamanto da lahira da duniya, a samu duniya a samu lahira duk ba laifi ba ne. Wato mutum ya samu a duniyar ya same ta da yawa, lahiran kuma a same ta ba laifi ba ne. Yasa aka ga wasu annabawan suna da duniyar a hannunsu ta wurin abin da ya shafi dukiya, irin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A mun gani dai a karatun Suratul Zariyati an gaya mana an yi bako, an yi bakin wasu mutane sun zo, a sai mala'iku ne suka shiga tashakkuli. Shikenan take ce a yanka dan maraki, wanda zai bako ya ce a yanka dan maraki, ka san ba saniya ɗaya yake da shi ba. To yawa shanun suna da yawa yawa. To saboda haka ya zama to shi mai wadatan gaske ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ga kuma masu mulki a cikin su irin su Annabi Sulaimanu, irin su Annabi Dawud. To wannan sai zamanto a duniya dai komai yawanta kar ta raba ka da Allah, komai kankantar ta kuma kada ta raba ka da Allah. Wannan shine ka'ida wanda zai zamanto an doro a kai kuma an samu abin da ake buƙata. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce da lahira, rayuwa ta gaba kenan al'akira, wal ula da rayuwa ta farko, duk a wurin Allah yake. Kuma yudi ma sha'a fi ma sha'a fihi ma liman sha'a, yana bawa wanda ya ga dama gwargwadon abin da ya ga dama. Wato gwargwadon ba yadda kake so ba, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yanka cewa wannan shine hazzi, shine nasibi da mutum zai samu, to shikenan. Dan adam baya komawa ga Allah ajalinsa ya sauka sai kwanakinsa sun kare, wadata abin da ya kasance abin da yake amfani da shi na abinci, na abin sha, na komai, sai ya gama wannan adadin, shikenan. Daga wannan shikenan sai ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Na'am, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kam, ai da yawa akwai mala'iku wanda ya zamanto min malakin, daga mala'iku, an ce nan ya zo da tankiri ne saboda girmamawa. Wato akwai daga cikin mala'iku masu girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala dama ya gaya mana su, bal ibadun mukramuna, bayi ne na Allah wanda Allah ya girmama su. To akwai mala'iku masu girma wanda suka zamanto suna sammai, wadda la tugni shafa'atuhum shay'an, wanda ya zamanto ceton su ba zai zamanto ya amfanar ba komai kankantarsa, komai kankanta abin da ake daga gare su, sai an cika sharadi biyu, wato sai an samu izini daga alhalaran Allah Tabaraka wa ta'ala, wato biyu kuma sai an samu abin da ya kasance yarda cewa Allah ya yarda ai wannan ceto din. Abu biyu ne, illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawlan, sai wanda aka yarda wa wurin magana kuma aka masa izini, to wannan sai ai ceto. Annabawa su yi, Qur'ani yayi, ainihin waliyai bayan Allah su yi, haka kowa gwargwadon irin matsayin sa wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai mala'iku ma da matsayin su ɗin nan ba za su yi ceto ba sai da izini, sai da kuma yarda daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wurin muƙarana Ina ko mutum ya rungumi wani gunki, wani sandararren abu, jamad, wanda baya iya tasisi, ba ma rayuwa tare da shi, ya ce wai ya riƙe shi, shi zai masa amfani. Kaga gaba ɗaya sai abun ya zamanto ya yi inkilabi, abun ya juyar da tunaninsu, sun ɗauki abun da ya zamanto akhassul ka'inat, abun da ya fi lalacewa a cikin bayi, wato shine gunki, kuma suka nemi cewa wai zai amfanar da su. Wadda kuma a ƙa'idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana cewa la yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, ba sa iya mallakan wato rayuwa, ba sa iya mallakan mutuwa, ba sa iya mallakan tayarwa. Gunki ba iya komai, shi ma sai an masa. Ko wuta ya kama aka ce akwai gunki, gunki ba zai iya gudu ba, sai dai mai gunkin ya je ya taimaka ya fidda shi. To daga nan ai da'ufa ɗalibu wal matlubu, wanda ake nema a wurinsa ya gajiya, wanda ke neman ma ya gajiya. Wannan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mana wannan shine ka'ida. Saboda haka batun su musu ceto a lahira bai taso ba. Saboda haka in an je lahira ma aka ce to ku kawo gumakan naku, wato su cece ku, ya ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, ai mu ba mu taɓa ma yin shirka ba. Wato Allah ma za su masa rinto a lahira. Ai Allah Tabaraka wa Ta'ala ce to tunda sun saba da ƙarya, a liƙe bakin su, al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A liƙe bakin, shikenan, gaɓoɓin da suka yi abin da suka aikata su su yi bayani da kansu. To wannan abin da zai kasance kenan. Saboda haka ya zamanto shi bawa ba abin da zai riƙa ya zamanto ya samu natija, ya samu abin da ake samu na alkhairi in ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riƙa ba. Duk abin da mutum ya riƙa sai ka ga abin dariya, abin tausayi, waɗanda kake kamar ana tare ba za a iya rabuwa ba, ba za a iya ɓatawa ba, shikenan yaya sai ka ga an zo an ɓata, abun ya zo ya lalace, wanda ya yi gabar, wanda ya yi yamma, wanda kuma a da a tare ake, manufa ɗaya ake, gida ɗaya ake, siyasa ɗaya ake yi, ko ba haka ke faruwa ba? To wannan saboda ita rayuwar duniya haka take, wato kullu suhbatin la billahi akhiruhu inna lillahi. Duk abotan da ba Allah a cikin ƙarshen sa sai an rabu da inna lillahi. Amma duk abota wadda aka yi akan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to har a lahira, alakillahu yawma izin ba'duhum li ba'din adu illa muttaqin. Wato mutane su abokan juna a lahira makiyan juna ne, sai wadda suka haɗu akan me? Akan tsoron Allah. In an haɗu akan tsoron Allah kam shikenan, sai ka ga maganar cewa soyayya da aka yi a duniya saboda Allah sai ta yi amfani. Almutahabbani fillahi fi zillil arshi yawma la zilla illa zillu. Ya zamanto masoya juna saboda Allah a cikin lamarin Allah suna ƙarƙashin inuwan al'arshi ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwan. To saboda haka ake son a riƙi Allah, a tabbata kan harkan Allah, ya zamanto an samu irin waɗannan alkhairai masu yawan gaske. Innal ladzina
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Na'am. Innal ladzina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina la yu'minuna bil akhirati, waɗannan da ba su ba da gaskiya da rayuwar lahira ba, ba su yadda da Allah ba, walau kanu yu'minuna billahi wal yawmil akhir mattakhazuhum awliya. Wato sun imani da Allah, sun yadda da lahira, da ba su riki waɗannan gumakan abokan jibinta, abokan mu'amala, wadda suke miƙa musu wala'a, wato jibinta gaba ɗaya 100% ba. Ko tafiya za a yi sai an je an yi tawassuli, an yi tadarru'i, an kankan da kai cewa ana neman taimako na gunki ya shiga cikin wannan hidima, Allah ya sa wannan tafiya ta yi alfalu. Da duk irin waɗannan abubuwan da ba su aikata ba. Allah sai ce waɗanda suka zamanto ba su imani da lahira ba, laysamunal mala'ikata tasmiyatal unsa, suna ainihin ambatan mala'iku da tasmiyatal unsa, wato suna irin na matantaka, wato suna da sun ɗauka cewa al mala'ikatu banatullahi, su mala'iku ƴaƴan Allah ne, kuma ƴaƴan ma mata. Yawa abin da suke faɗa kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa mattakaza sahibatan wala waladan, wato shi Allah bai riki da ba, ballantana ya riki, bai riki abokiyar zama ba ma, ballantana a ce yana da ɗa. Tabaraka wa ta'ala. Sannan sai ya zamanto sifarsa ce lam yalid wa lam yulad, wani abu bai infisali daga gare shi ba, shi kuma bai infisali daga cikin wani abu ba. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala haka yake, wahidun ahadun fardun samad.
Wannan sai ya zamanto duk wanda suka riki wannan cewa suna dangana Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa ai hum banatullahi, ai ayan Allah ne mata. Kamar a karatun mu na jiya yake cewa batun cewa Allah ya riki da, ai riƙon ɗa a wurin mutum ya ce a ce ba yi da ɗa, sai ya zamanto a cikin mutane wato na ƙasa ce. Amma a wurin Allah a dangana masa ɗa, shi kuma rauni ne. Yawwa, shi kuma rauni baya haɗuwa da hadaran Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi dan adam yana neman agaji a wani lokaci, lokacin da ya shiga rauni. To shi Allah da farkon da tsakiyan da ƙarshen har abada mustamirran, wato baya haɗuwa da rauni a cikin lamarinsa, babu kuma abun da zai gajiyar da shi. Dan adam in zamani ya tafi, in lokaci ya ja, sai ya zamanto zamani ya ƙure masa gudu. Saboda haka Larabawa suke cewa in sun ga mutum mai himma ne, sai a ce zu himmatin kaddahari, wato mutum ne mai himma yadda ka san zamani. Yawa, domin zamani shi ke ƙurewa mutum gudu, tun yana tsaye ya fara sunkuyawa, tun yana tafiya da kafa biyu ya ƙara wata kafar yana su zama uku, tun yana har ya kai arzalil umuri ya tsuba tukubi ta yadda sai an masa komai ya zama to kamar yaro. To Allah Tabaraka wa Ta'ala halarsa ba ta karɓan wannan. Saboda haka ba maganan a ce an dangana masa ɗa. Waɗanda suke cewa Allah ma ya ce ai inda akwai ma maganan cewa yana da ɗa, ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya fi dacewa ya gaya wa duniya waye ɗan Allah. Kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. In Allah a ce yana da ɗa, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine awwalul abidina, shine bawan Allah wanda ya zamanto na farko, shine sayyidul wujudi, shine al-abdul haqiqi a halaran Allah Tabaraka wa Ta'ala. To shi ya dace ya san dan Allah din, amma Allah bai da da. Yadda Nasara suka dangana masa, su Nasara abin da ya cuce su soyayya ne. Shi dama dan adam abu biyu ke cutar da shi, da soyayya da kiyayya. Shi soyayya idan ya zamanto aka yi guluwi, aka ƙetare iyaka, sai ya cutar. Kamar yadda suka so Annabi Isa har suka dangana masa bunuwa na cewa shi ɗa ne, daga ba suka canja ma suka ce kai ai ba ɗa ba ne, shi ma shi ne. Saboda haka ya zamanto aka danganta masa allantaka da mahaifiyarsa da Allah Tabaraka wa Ta'ala, dukkan su uku. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Duk waɗanda suka ce Allah uku ne, wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ce sun fita layi, sun saki layi, sun yi butulci, sun kafirce. To wannan sai zama soyayya ya cutar da su. Su Yahudu kuma abin da ya cutar da su a janibin su ba soyayya ba ne, kiyayya ne. Sun nuna wa Annabi Isa wani irin kiyayya ta yadda har suka dinga cewa suna shakka a cikin nasabar Annabi Isa. Domin suka ce to ai Maryam ta zo da yaro, waye mahaifinsa? Kaga suna son su dangana mata wani kazanta wanda ba shi ba ne. Nan kuma saboda kiyayya. Wannan sai zamanto a janibi wato da soyayya da kiyayya, duk waɗannan abubuwa guda biyu in ba tafi da su akan uslubi, akan tsari na shari'a ba, sai ya zamanto ya cutar. Akwai gulatu a cikin waɗanda suka zamanto sun zurfafa wurin son Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wanda ya zamanto su ma har suka fara bauta masa. To waɗannan abubuwa duk yana faruwa, amma duk yadda ka so wani daga cikin bayi na Allah Tabaraka wa Ta'ala, magana a dangana masa wata sifa ta Allah, wannan mustahili ne, wannan ya koru. Duk kuma inda aka samu wannan abun, to mutum ya insilaki, ya fita cikin tsari, ya koma cikin kafirci, bi ma'ana ya fita, ya rabu da janibi na imani. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce sukan ambace su tasmiyatal unsa. Na'am, wa ma lahum bihi.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala kan wannan aya ya ce mana wa ma lahum bihi min ilm, wato in yattabi'una illa zann wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a fa'arid an man tawalla an zikrina wa taba hawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce akan wannan gaba, me yasa suka shiga cikin wannan fitina, suka shiga cikin wannan kazanta na su dangana wa Allah Tabaraka wa Ta'ala abin da ba sifarsa ba? Allah ya ce wa ma lahum bihi min ilmin, ai ba su da sani akan yadda halaran Allah yake ne.
Ba su san abin da ya dace su dangana wa Allah ba. Sun ake buƙata ba wa a yi kirdado ko kuma a yi ainihin zato, a ɗoru akan zato ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ma lahum bihi min ilmin in yattabi'una, ba abin da suke bi, wato ba wani abin da suke bi illa zanna, sai zato. Shi kuma wa inna zanna la yughni min alhaqqi shay'a, shi wato zato baya wadatarwa akan abin da yake gaskiya. Wato duk abin da ya zamanto haƙiƙa, ba a ɗaukan zato ya zamanto shine wasiɗa ko kuma shine ainihin tafarkin da za a bi don a samu wannan abun. Dole ne sai an samu wato abin da ya zamanto yaƙini. Allah Tabaraka wa ta'ala ba a dangana masa zato, a ce za a bauta masa da zato tabaraka wa ta'ala. Saboda haka abin da suka ɗoru, sun ɗoru ne akan abin da suka ji game da iyayensu da suka gabata. Wato inna wajadna aba'ana kazalika yaf'alun wa inna ala asarihim muhtadun. Wato mu mun samu iyayenmu akan haka suke, mu kuma sai muka bi, mu ma muka ɗoru, wato abun kawai hakan suka tai. Bayan wannan babu wani hujja, wato ba wata hujja da suke da shi sabita tabbatacciya wadda zai zamanto an ɗoru akan wannan abun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zato baya wadatarwa shay'an akan kowane abu, komai kankantarsa, ballantana a cikin abun da ya shafi al-usulul itiqad, a cikin usulu ginshiƙai na itiqadi. Shi dan adam in ya zamanto musulmi, ya zamanto mumini, dole abubuwansa guda uku a samu hidima, a samu ainihin umarni na Allah akan wannan abun. Na farko itiqadi. Itiqadi nan a zuciya yake. Zaka ga wasu mutane suna sallah, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya lamarin su ya lalace, kamar da muka gani a cikin Suratul Tauba. Suka zamanto lamarin su saboda itikadin su sun kulle wani abu mai muni tsakanin su da Allah Tabaraka wa ta'ala, amma a zahiri suna ibada. To tunda shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san zahiri da baɗini, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakfin bil layli wa saribun bin nahar. Daidai ne ko mutum ya bayyana ko ya ɓoye, Allah ya sani. Shikenan sai aikin su ya lalace. Su ne munafukai, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun cutar da manzo Allah. Daga ƙarshe sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ba zai musu afuwa ba. Har Allah ya ce, "Law istaghfarta lahum 70 marratan falan yaghfira Allahu lahum." Inda ka nema musu gafara ya Rasulullah sau 70, Allah ba zai gafarta musu ba. In ma da za ka kawo ala haddil kasra sama da 70 din, Allah ya yi nufin sai sun shiga azaba saboda irin yadda suka cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wato a nan Madina suka rayu, wato akwai mazansu da matansu waɗanda su a cikin Madina suke, amma da Allah ya ce maradu alal nifaqi, sun goge a cikin hidimar munafurci. Saboda haka rashin itikadi mai kyau ɗin nan shi ya cutar da su. To na biyu, in itikadin mutum yayi kyau, ya zama to yana da kyakkyawan aƙida tsakaninsa da Allah, ya yarda da Allah, ya yarda da ainihin sifofi wanda suka zamanto sai an yarda da su imani ke inganta. Ya yarda da Allah yana da wa tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Ya yarda da waɗannan rayuwa, lahira, manzanni, mala'iku, kaddara, har zuwa dai ƙarshe. To itikadi yayi kyau. To da itikadi yayi kyau, sai me ya saura? Sai aiki. Saboda an samu amanu, sai zamanto wa amilus salihati. To wurin aikin nan, nan kuma dole mutum ya aikata aikin kamar yadda aka ce ya aikata. Misali, yadda mutum yake jin wato ƙarfin jikinsa da karsashi, ba a ce ya ƙara raka'o'i 17 a matsayin na farilla ba. Na nafila zai yi sama da yadda yake so, ko ɗari nawa, amma dai na wajibin nan ba ce ya ƙara ba. Yadda aka ce yayi haka zai yi. To wannan a babin aiki kenan, yayi aikin yadda aka ce yayi, yayi shi kuma wato da ikhlasi, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. To wannan aqida ta yi kyau, ibada ta yi kyau. Abu na uku, sai a samu mu'amala. Mu'amalan nan kuma ya zamanto mai rassa daban-daban. Wani mu'amala ne a janibin kasuwanci, wani mu'amala ne a janibin abin da ya shafi zamantakewa kamar auratayya, wani mu'amala ne a janibin jagoranci, abin da ya shafi shugabanci. To a cikin kowane abin da ya shafi mu'amala nan kuma mutum ya tsaya da gaske, ya ga akwai umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki. Wurin abin da ya shafi auratayya ne, ya zamanto an zauna da su da kyautatawa, wa ashiruhunna bil ma'ruf.
A yi zamantakewa na mutunci, na ganin girman juna, na so da tausayawa da abin da ya kama da haka. In abin da ya shafi janibi ne na kasuwa, abin da ake nema a samu riba, nan ma a yi mu'amala wadda ya zamanto akan tsari na shari'a. In abin da ya shafi janibi na jagoranci ne, ya zamanto akwai adalci tsakanin waɗanda suka zamanto mabiya da waɗanda da masu shugabanci, bi ma'ana a musu adalci, a tausaya musu, a kyautata musu. Wannan muhimmin lamari ne. To idan mutum ya zamanto aƙidarsa ta yi kyau, ibadarsa ta yi kyau, mu'amalarsa ya lalace, to in ya je lahira, gashi da ya je da kayan aiki ibada na hasana kyawawa, to sai Allah ya biya masa bashi. Shikenan. Wata rana manzo Allah ya tambayi sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, hal tadruna man al-muflis, shin kun san waye wanda ya zamanto matsiyacin lahira? Suka ce man laysa lahu dirhamun wala dinar, wanda bai da dirhami bai da dinari, ai shi ne ba shi ya ce wannan sunansa talaka. Amma matsiyacin lahira shine wanda ya je lahira da kayan alheri masu yawa, walakin qasabba haza, daidai ya zagi wannan, wa shatama haza, ya muzanta wannan, wa akala mala haza, ya ci dukiyan wannan. Sai a kawo ga ainihin abin da ya zo da shi na hasana, ga kuma rigingimu da ya taho da su. Ya za a yi? Sai a biya masa, a ɗauki wannan a biya, a dai ba haka, sai hasanar ta ƙare, a fara ɗauko kuma laifuffukan su ana ɗora masa. Daga ƙarshe a ce izhab ila ummikal hawiya, shikenan. To wannan shine matsiyacin lahira. To shi yasa ya zamanto ita mu'amala ake son a kyautata mu'amala tsakanin jama'a, ya zamanto mu'amalar ta yi kyau, ko da da dabbobi ne. Ai mun gani cewa wasu sun yi kyakkyawan mu'amala da dabbobi, Allah ya saka musu, wasu Allah ya saka musu da aljanna, wanda suka munana kuma Allah ya saka musu da wuta. Kamar yadda muka gani hadisin nan wanda yan uwa sun san shi, hadisin da wata kilaki ta taimaka wa kare ta bashi ruwan sha ya sha saboda kishirwa, Allah ya yafe mata ta samu aljanna. Wata kuma ta kama mage ta daure a ɗaki, ta hana ta abinci, ta hana ta tafi ta nema, har yunwa ya kashe ta, ita kuma sanadin wannan ta shiga wuta. To wannan sai zamanto shi Allah in akwai da bayan Allah suna cewa in akwai abun da za ka yi wa Allah kaga kaman ka burge shi, abu ɗaya ne, ka tausaya wa halittarsa, ka tausaya wa halittarsa. In ibada ne, ba ibadan da za ka yi ka burge Allah, babu shi. Domin ibadan ka nawa yake? Mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa gajiya, ko yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba sa yankewa. To su ma ibadan su me yi wa halaran Allah? Babu. To an akwai abin da za ka yi wa Allah ɗaya ne, ka tausaya wa halittarsa. An yi wani sarki jabberi, wannan sarkin wato ɗan kama karya ne, wato duk inda wanda ya iya mugunta nau'i nau'i ya iya ya sani na wurin cutar da halitta, ya iya wannan abun. Saboda haka sai aka samu matsala na ruwa, wato an yi irin kamfan ruwa ɗin nan, ruwa ya yanke, damuna bai kai ba, hankali ya tashi. Sai ya ce a kira masa annabin wannan lokacin. Shikenan aka kira annabi, ya zo fada, ce to yaya? Ya ce ka gaya wa Allah naka ya ba mu ruwa. Idan bai ba mu ruwa ba, zan masa abun da ba daɗi. Eh, abun da zan masa ba kyau, amma ka ce ya ba mu ruwa kawai. To shi annabi Allah ya kaga maganar ta yi girma, ta yi faɗi, ta yi tsayi, ta yi zurfi, ta lalace da yawa. Sai ya rasa yadda zai isar da abun. Yana munajati, gana da Ubangiji. Ubangiji ya ce saƙon da aka baka ka gaya min, baka gaya mini ba. Ce ai sai shiru, saƙon ba zai isa ba. Ya ce to ka tambaye shi me zai mini wadda zai zamanto na ji ciwon abun, ka tambaye shi tukunna. Shi kenan sai ya dawo ya tambaye shi, ya ce to abun da zan masa shine na san yana da wasu bayi wadda yake ji da su, to su zan tara in dinga kashewa. Shikenan abun da zan masa kenan. Shikenan annabin wannan lokacin ya isar da saƙon, me zai faru? Ya ce a ce ya bari kada ya taba kowa, za a yi ruwan sama. Shikenan aka samu ruwa ya isa, komai ya banya yayi kyau. Wata rana ya fito kilisa, Sai ya ga annabi, sai ya kira shi, ya ce masa, "Ubangijin nan naka, ina ga lokaci yayi da ya kamata mu shirya da shi, domin barazana na yi akan zan taɓa masoyansa, sai gashi ya mana abin da muke so. To inda mu ɗin ma mun zama nashi, to me zai mana?" To shikenan, sai gashi mai martaba ya karɓa, babu jama'an fada da kowa an samu abin da ake buƙata. To wannan shi ake buƙata a janibin mutane, ya zamanto an tausaya musu a duk abin da zai kawo al'umma sauƙi, ya zamanto al'umma su ji cewa sun samu luɗufi a cikin rayuwa. To abin da ake buƙata kenan. Amma in rayuwa ya zamanto da'iman ana cikin hali na kunci, hali na wahala, kuma da gangan aka sa mutane cikin wannan wahalar, to wannan mummunan tsari ne, abu ne kuma wanda yake cutarwa, ya cutar da imani, ya cutar da aƙida, ya ɓata aiki, ya ɓata ainihin mu'amala. Na'am. Bismillah.
ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Na'am, fa'arid an man tawalla. Wato mun tsaya a wata irin gaba ba a ƙarasa ayar da aka fito ba. Fa'arid an man tawalla. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka juya baya ka bar wanda ya zamanto ya bijirewa ayoyinmu, an zikrina, daga ainihin ambatonmu, shine Qur'ani. Wato ya zamanto baya yi da wani nufi akan abin da ya shafi janibi na Qur'ani, bai yadda da shi ba a aqidarsa, ballantana ya karanta, ballantana ya aiki da shi. Ya rabkana wato anillahi, wato daga ainihin rabuwa da halaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi rabkana shine abin da yafi muni, mutum bawa ya zamanto ya sake ya yawwa, kaman koda mutum ne mara gaskiya, in yana son ya cutar, abin da yake buƙata ka rabkana ne kawai. In ka shiga rabkana koda na minti 1 ko ƙasa da haka, bukatarsa za ta iya biya. To saboda haka sai zamanto sifa ne mai muni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mallahu bighafilin, Allah shi ba mai rafkana ba ne. Kuma wala takun minal gafilina, kada kuma ku kasance cikin masu rafkana. Wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walam yurid illa alhayatad dunya. Su waɗanda suka riƙe irin wannan mummunan zato suka ɗoru a kansa, ba abin da suke nufi fa sai maganan rayuwar duniya. Bi ma'ana suna shiga cikin wannan abun, suna tabbata akan abin da ya zamanto barna, wai domin su samu wani abu na rayuwar duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce to ai ko sun samu, abu ne wanda ya zamanto ba yi da alfalu, kuma abu ne wanda ba dorewa zai yi ba, zai yanke. Zalika ay at-talabud dunya, neman duniya, mablaghuhum min al-ilmi, wannan shine kaiwa matukura ko matuka a cikin abun da suke tunani. Su a tunanin su ba wani abun da ake da shi, ba wani abun da za a samu, ko kuma ba wani abun da zai zamanto sama da wannan abubuwa na duniya. Ya lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san rayuwar duniya ita suka sani, akan haka suka doru. Kuma wa hum anil akhirati hum gafilun, sun rabkana daga abun da ya shafi janibi na neman lahira, ba su san lahiran ba, ballantana ma su nema. Inna rabbaka huwa alamu man dalla an sabili. Inna rabbaka, ka sani Ubangijinka, huwa alamu, shine masani, biman dalla an sabilihi, daga wanda ya bata ya rabu da ainihin tafarki, wato ya koma ya riƙe abun da baya da amfani. Wannan shine ta'alilul amri na ainihin cewa fa'arid ɗin nan, wato ka juya baya ka rabu da su, shikenan. Saboda me? Saboda sun ɗoru akan bata. Idan mutum ya ɗoru akan bata, shi ma ba zai amfanar da kansa, ballantana ya amfanar da wani. Wa huwa alamu biman ihtada, sannan shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani biman ihtada, da wanda ya zamanto ya shirya, ya samu, ya riƙi Allah, ya riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙi littafin Allah, ya rayu da bayan Allah mutanen kirki, aka ci gaba da ibada. To Allah shine masani, wa yujazihi ma, kuma Allah zai saka musu. Amma abin da ke ga manzo, wa ma alayka illa albalag, ba abin da ke kanka sai ka isar, kuma waqad ballagta, hakika ka isar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mutane na isar, aka shaida ya isar, Qur'ani kuma ya gaya mana cewa ya isar. To shikenan, wanda ya bi shikenan, wanda kuma ya bauɗe ya ce shi bai ya ɗauki wani hanya daban, to wannan kuma yayi wa kansa, wato shi ya cutar da kansa. Inna hadainahu sabila ma shakiran wa ma kafuran. Eh, mun dora dan adam akan tafarki, akan gwadabe, in ya so ya ɗauki hanyar shari'a, in ya so ya ɗauki hanyar da zai zamanto masa wato na butulci. To duk hanyar da ya ɗauka shikenan, wata rana sai ya gane Kurensa kuma sai ya gane cewa shi ɗin nan ajizi ne. A san lokacin Hajjaj ibn Yusuf, Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ya yi munanan abubuwa wadda suka zamanto na kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe an ce wanda ya kashe a cikin sahabban manzon Allah shine Sayyidina Abdullah ibn Jubair. Aka ce kafin ya kashe shi ya ce, to Allah ya sanya wannan shine jini na ƙarshe a cikin jinin sahabban manzon Allah wanda zai zubar. Shi Abdullah ibn Jubair yayi wannan addu'an, kuma ya ce Allahumma ij'al dami haza wa balan alaihi. Ya ce Allah ya sanya wannan jini da zai zubar nawa, Allah ya mayar da abun ya zamanto masa narkon azaba tun daga duniya. Shikenan ya kashe Abdullahi ibn Zubair, yayi shahada. To daga ran da Abdullahi ibn Zubair ya koma ga Allah, Hajjaj ibn Yusuf bai sake yin bacci ba. Ai kaga an fara fitina ta fara. Yawa, gaba ɗaya abin da ake kira bacci ko second. To duk wanda kuma ya zamanto ba wai mu'jiza ce ta annabta yasa baya baccin, ko karama ce ta walittaka yasa baya baccin ba, a'a, wani laruri ne ya shiga, to an shiga matsala. To amma duk da irin wannan tsageranci da zai yake yi, ya aikata munanan abubuwa, ranan da mutuwansa ta zo sai ya zamanto a wani abu daban, sai ya zamanto abun tausayi. Ya dinga tadarruri, ya dinga kankan da kai, ya ce Allah, mutane suna maka mummunan zato cewa wai ba za ka gafarta mini ba, ni kuma na san yadda kake. Wato wai shi ya san Allah, inna rabbaka wasi'ul maghfira. Wato shi Allah mai yalwan gafara ne. Saboda haka wai waɗanda suke cewa Allah ba zai gafarta masa ba, wai su ɗin ne ba san Allah ba. Kaga duk abin da yayi ya zaga, ya zagayo, inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana madakata. Saboda haka ya zamanto Allah masani ne ga wanda suka tabbata kan shari'a da kuma wanda suka zamanto wa alamu man ihtada, shi ne masani akan wanda suke kan shari'a. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Na'am. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce walillahi ma fis samawati, wato duk abin da ke sammai da kasai, hadartul mulku da malakutu, duk na Allah ne, kalkan wa mulkan wa abidan, halittansa ne, bayinsa ne, mallakansa ne tabaraka wa ta'ala. Akan haka abubuwan suke. Ko ya zamanto abin da ke sammai da kasai ɗin nan ma fi samawati gairu aqil, ko ya zamanto ala inna lillahi man fi samawati, abin da ya shafi mala'iku a nan ƙasa, kuma abin da ya shafi as-sakalaini, mutane da aljanu, to duka dai nashi ne tabaraka wa ta'ala. To gaba ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ce yayi wannan ne waɗanda suka ɓata, wato ya zamanto suka haɗu da adalcin Allah, wanda suka shirya su kuma suka haɗu da falala na Allah tabaraka wa ta'ala. Dama shi Allah yana da adlu da fablu, kama wannan a cikin lamarinsa ko mutum a cikin tsarinsa, zaka ga Allah ya ara masa irin wannan abu. Misali, a gidanka kana da ‘yan kajinka kaman guda 10, yau ka ce a yanka biyar, me suka yi? Laifin me suka yi? Ka ce a bar biyar sai can bayan sati ɗaya a sake su kuma a ɗan ɗaga musu kafa. Su kuma me suka yi ka ɗan ɗaga musu kafa? Babu. To sai ya zamanto shi adalci, adlu, duk wanda suka faɗa cikin wancan batan, adlu ne bi kansu, wanda suka samu shirya kuma fablu ne bi kansu. To shikenan sai Allah tabaraka wa ta'ala ce li yajziyal ladzina asa'u bima amilu, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wanda suka munana wato da abin da suka aikata, wato ya zamanto aiki da sakamako gwargwadon aiki, wato man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Wanda yake kyakkyawa Allah ya saka masa gwargwadon abin da ya aikata, wanda ya munana kuma Allah ya masa sakamako irin abin da ya aikata. Shikenan, wato ba da za a ce mutum ya munana an masa hasana, ko kuma ya kyautata a masa isa'a. A wannan ba tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne. Wannan ya zamanto wajziyal ladzina ahsanu bil husna, Allah kuma yake bawa waɗanda suka kyautata bil husna, ya saka musu kyautata wannan bit tauhidi wa da'ati, Sun kyautata ta wurin kaɗaita Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin sunansa da zatinsa da sifarsa da aikinsa, kuma sun zo sun tabbata akan yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala biyayya akan koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ɗoru akan wannan koyarwar, sun yi ibada irin wadda za ta kasance a bar karɓuwa a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shikenan sai Allah ya saka musu lillazina ahsanu alhusna wa ziyada, su samu ainihin aljanna. Bayan samun aljanna a samu kuma sama da wato samun aljanna, shine ganin Rabbul Izzati, wanda ya zamanto wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Na'am.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Na'am, allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah wa a'lamu bikum idza ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi buduni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ga sifan waɗanda suka zamanto suka kyautata, suka samu abin da ake buƙata na alkhairi na alfalu, to su ne ga ɗaya daga cikin sifofinsu, allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, wadda suke kiyayewa suke nisantan kaba'iral ismi, manyan laifuffuka. A ka'ida na Ahlus sunnati wal jama'a, laifuffuka kala biyu ne: akwai laifukan da ake kiransu kaba'ir, akwai laifukan da ake kiransu saga'ir. To duk laifin da ya zamanto kabira ne daga cikin kaba'ir, to zaka ga yana da wani hukunci muayyani a ka'ida na shari'a. Wato akwai zaka gan shi yana da haddi, wani abu kamar misali kisa. Inda kuka kiyaye manyan zunubai, wato Allah Tabaraka wa Ta'ala zai muku afuwa, zai rangwame akan ƙanana, kuma zai shigar da ku mashiga wato mai girma mai daraja, shine samun rahama, samun babban rabo a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ku kiyaye waɗannan munanan abubuwa, manyan zunubai, wal fawahish, da abubuwa da suka zamanto masu muni ƙwarai da gaske daga kaba'ir, illal lamam, sai ƴan wanda suka zamanto ƙanana waɗanda su munin su bai kai waɗancan manyan ba. An ce kan nazari, kaman duba, wato irin duba na haramun, ko kuma wani abun da ya zamanto ƙananan abubuwa da ba su kai irin waɗancan ba. To wannan ya zamanto a babin laifuffuka, idan mutum ya kiyaye ƙananan, ya kiyaye manyan, Allah yana masa musamaha kan ƙananan, kuma akan rabu da su, ana samun ma dacewa tun daga wurin alwala. Allah zai sarayar da wasu, haka kuma an yi sallah wasu za su lalace. Saboda haka sai ya zamanto tsakanin kamsu salawati da kamsu salawat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in mutum tsakanin sallah da sallah dai suna warware ko suna kankare zunubai ƙanana, haka tsakanin juma'a zuwa juma'a, haka kuma tsakanin Ramadana zuwa Ramadan, amma da sharaɗin izajtunibatil kaba'ir, idan mutum ya kiyaye kabira, wato manyan laifuffuka. Shi ɗan adam laifi a cikin hidimarsa, wato gwargwadon ƙarfin imaninsa, gwargwadon yadda zai zamanto yana da cikakken wato jajircewa na ainihin kaucewa sabon Allah. Idan mutum ya zamanto imaninsa ya yi ƙarfi, in imaninsa ya kai inda ya kawo, wato ta wurin cika, wato sai ya zamanto abin da kai kake ganin ba komai ba, sai ya zamanto shi yana ganin girmansa, saboda ba zunubin yake gani ba ma tukunna, a'a, wanda ya ce kada a aikata ɗin shi ne kawai. Wa ya ce kada a aikata? Allah. To ai shi kenan. Saboda haka akwai wani malamin mu, idan ka zo ka bashi hadiya, shikenan sai ka ce akar wallahi ma dan kaɗan ne. Ce subhanallah, ai shi a wurin sa wai babu sagiru, duk abin da aka bayar in dai don Allah aka bayar, ai sunansa Kabiru ne. Saboda haka shi kar ka ce masa ka ba da abu ka ce ai kaɗan ne, a'a, sai yayi faɗa, sai ya ce ai komai in dai don Allah aka yi shikenan, abun ya zamanto Ya shiga cikin kayan Allah. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Allah ubangijinka wato haka yake, wasi'ul maghfira, wato mai mayalwacin ran gafara ne, wadda gafararsa ta zamanto la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kada ku yanke ƙauna daga abin da ya shafi rahmar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yalwan gafara ne. Saboda haka ake son shi istighfari a yawaita shi. Idan an yawaita istighfari, sai a ga yayi maganin abubuwa da yawa, wato na abin da ya shafi istighfari. Idan mutum ya riƙa, rayuwa ta zamanto ta samu luɗufi, an samu waraka daga zunubai, an samu yalwan ruwan sama, an samu yawan haihuwa masu albarka. Gashi nan dai mun karanta a Suratu Nuhin cewa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Kusan amfanin istighfarin ya kai 16. To sai aka tsakuro wasu a nan aka kawo su a Suratu Hudin da abin da ya kama da haka. Wannan ya zamanto idan wanda ya fi ka yawan istighfari, za ka ga ya fi ka nutsuwa, ya fi ka yalwa, ya fi ka ainihin samun sauƙi na abin da ya kasance na rayuwa. Haka abun yake. To shi yasa ake son a yawaita istighfari. Idan an yawaita istighfari, sai ya zamanto Allah zai sa wa mutum likulli hammin farajan wa likulli diqin makhrajan. Wato kowane kunci sai a samu mafita, kowane abin da ya zamanto damuwa sai a samu abin da ake buƙata. Saboda haka musamman a cikin irin wannan yanayi da muke ciki, yawa istighfari a yawaita, saboda da yawa sun je sun taɓo wasu abubuwan da ba wurin taɓawa ba ne. Yawa, saboda ha in kamar yadda a karatunmu da jiya nake cewa an zo an yi ruwan sama, ba za a yi a gidan liman ko gidan alaramma ko abin da ya kama da haka ba, kowa sai ya samu. To inda wani, in kuma wani ya je taɓa gidan rina ko gidan zuma, suka watsu a cikin anguwa, yaya? Da sai sun yi wa kowa flashing, kowa sai ya dan samu abin da ya samu. To da yawa waɗanda sun taɓo halaran Allah, sun faɗi munanan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi maganganu akan iyayen manzon Allah, sun yi maganganu akan bayan Allah, so sun yi abubuwa na ainihin kasassaɓa mai yawan gaske. To dole ne sai ya zamanto shi zama da mutumin kirki yakan ainihin amfani ko da mutumin banza ne. Shi kuma zama da mutumin banza yakan cuci ko mutumin kirki ne. Shehu Ibrahim da ya kawo wannan maganan radiyallahu anhu, sai ya kawo mana wani misali. Yace annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da wasu suka bauta dan maraki, mutanen Samiri, aka shiga matsala, sai ya zamanto da ibtila'in ya zo, sai gashi an yi shekara 40 ana cikin ɗimuwa, 40 sanatan yatihuna fil ard. Shekara 40, sai an zaga an zagayo, sai a sake dawowa inda aka tashi. Ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, shekara ba ɗaya, shekara 40. Da aka kai wannan muddan, Annabi Musa ya ce, ya Rabbi, atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah, yanzu aka halakar da mu saboda abun da wawaye suka aikata, waɗanda ba san yadda halararka take ba. Shikenan sai Allah ya yanke wannan jarrabawan daga shekara 40. Amma a cikin wannan ɗimuwar Annabi Haruna ya koma ga Allah. Kaga girman annabta, kaga fa girman annabta. Annabi Musa annabin Allah ne, manzon Allah ne, ulul azmi minar rusuli, wanda duk annabawan nan ba wanda aka kama sunansa wurin sau 137 in ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Waga amma saboda an samu wasu waɗanda suka taɓa abin da ba a taɓawa, da jalalar ta sauka, sai sanda abin ya shafe su. Na biyu, shi kuma wanda ya zamanto mutumin banza yakan amfana da mutumin kirki. Mun gani a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya gaya mana cewa akwai wasu mala'iku wanda zai zamanto inna lillahi ibadan sayyahina fil ard. Akwai wasu mala'iku masu yawo a bayan ƙasa. Me suke nema? Yaltamisuna majalisar zikiri, suna neman inda ake ambaton Allah. Idan sun ga an haɗu ana ambaton Allah, sai su ce maza maza maza, halummu ila hajatikum. Ƴan uwansu mala'iku su ce maza ku taho ku zo nan, ga bukatan ya samu, ga abin da ake nema din. Idan sun zo sai su kewaye su, a gama ambaton Allah, alkhairi ya sauka da duk abin da ake nema na luɗufi. Sai sun tashi sun bar wurin, sun je sun isar da saƙon abin da suka gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ai a gefen su akwai wani wanda ya zo, shi baya cikin wanda suke ambaton Allah, shi ya yake?
Ya zo ne ja'a li hajatin, ya zo ne da wata buƙata, yana son ya ga wani wanda kuma dole in ya tafi ba za su haɗu ba, sai ya jira in an gama abin da za a yi na zikiri sai a gana ya tafi. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce, ai hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, mutane ne matsiyaci ma baya zama tare da su. Shi wanda ya zo ba dan yayi zikirin ba ya zauna a gefe, shi ma a sa shi a lissafi. Kaga a wannan ya zamanto shi mutumin kirki yakan amfani wanda ya zamanto mutumin banza, mutumin banza kuma yakan cutar da mutumin kirki. Yanzu ka ɗauki wuta, wuta da kake ganin ta nan, kowa ya san ta, lami sasa ne, in dai ka taɓa za ta taɓa ko. Sai ka samu salihi kuma kamar ruwa, wanda ba ruwansa, yana nan kawai ka ajiye ga wuta ga ruwa, su ɗan zauna na zuwa wani lokaci, an jima abin da wutan yake ruwan zai yi. Sau da dama za ka je asibiti ka ga mutum jikinsa baya ya caɓe, a ce ya, a ce wallahi ruwa ne, a ce ruwa kuma, a ce ruwan zafi. To kaga a ɗabi'ar ruwa ai babu halin banza irin na cutarwa, amma ya zauna da mutumin banza, da ya zauna da mutumin banza sai ya lalace. Saboda haka ya zamanto zaka ga yanzu in ka samu jijiyan maɗaci, jijiyan maɗaci, sai ka je ka sa a cikin kaza, cikin ƙwan kaza wadda take kwanci, shikenan ga kwanta a nan, ga kuma jijiyan na maɗaci, sai ta zo ta kwanta har aka kai gaban da aka fafe suka, kajin ba za su ciwu ba. Ba za su ciwu ba. Sun lalace, sun lalace ƙwarai kuwa, saboda wannan mujalasan da ainihin da ya faru tsakaninsu. To shi yasa Shehu Radiyallahu yake cewa ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Mutum bai zama mutumin kirki ba sai saboda ya raɓi mutumin kirki. Haka kuma ma afsada man afsada illa bi suhbati man afsada. Mutum bai lalace ba sai saboda ya yi abota da mutumin banza. Idan mutum ya lalace sai ya zamanto wani abu, mummunan abu. Idan kuma ya gyaru sai ya zamanto ya samu safa'i, wato mai kyau na ƙarshe, kowa sai ya yi sha'awarsa, sai ya kai gaban da a lahira za a ga wasu mutane laisu bi anbiya wala shuhada, ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, amma yaghbiduhumul anbiya wa shuhada liqurbihim min alhaq. Allah, wato annabawa da shuhada'u suna sha'awan abin da suke kai saboda kusancinsu da Allah. Shi yasa ga bayin Allah wanda suka samu safa'i a cikin kyakkyawan tsarki na zuciya, sai kaga komai suna yin sa alal nizam. Wani daga cikin hadiman Shehu Abdul Fatih radiyallahu anhu yake gaya mini, ya ce yana daga cikin hadimansa wanda ya gani na ƙarshe kafin ya fita ayi wannan abun da aka yi. Yace sanda ya tambaye shi, ya ce masa har bill na NEPA, ya ce sanda ya tambaye shi, sai ina fatan dai mutanen NEPA ba su da bin wani kuɗi a wurinmu. Ce akarmakallahu babu. Yace masu hada hidimar ruwa fa? Yace shi ma babu. Yace bill na waya, landline, ya yake? Ce shi ma babu. Haka ya dinga tambaya, ka ga fa, wanda a lokacin tsakaninsa ya koma ga Allah bai kai awa 5 ba. Ka gani? Wannan saboda me? Saboda shi wanda ya zamanto na Allah, da'iman shi bukatarsa ya zamanto al'umma sun amfana, an samu alkhairi, an samu duk abin da ake buƙata. To saboda haka Allah ya ce bana inna Allah wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum. Allah shine ya san yadda kuke, minkum ay iz ansha'akum min al-ardi, yayin da ya ainihin farar da ku, aka halicce ku, wato min al-ardi, daga ƙasa, ana nufin halittan kakanmu Annabi Adam, wato wanda ya zamanto inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Wa iz antum ajinnatun, da kuma lokacin da kuka zamanto yara, abun nan jarirai, yan tayi a cikin mahaifa, fi buduni ummahatikum, kuna cikin cikin iyayenku mata. Allah shi ya san yadda wannan wurin yake da tsarin yadda yaron yake rayuwa har a kai gaban da za a haifa. Wannan duk Allah ilminsa ya kai ihada, ya kewaye da wannan. To fala tuzakku anfusakum, kada ku kasance kun yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kun yi wa kanku tazkiya, kun yaba wa kanku, kun ainihin tsarkake ayyukanku, kun nuna cewa ai ku masu tsarki ne anil ma'asi war raza'il, wato daga ainihin abubuwa na sabo da abubuwa na kaskanci. Wannan ya zamanto har abun yana ba ku ƙayi. Allah huwa a'lamu man ittaqa, Allah shine masani da abubuwan da suka zamanto masu tsoron Allah. Shi a ka'ida mutum yayi sabon Allah Bisa kuskure ya nemi Allah ya yafe masa, ya fi tsafta, ya fi abun sha'awa a wurin Allah sama da mutum ya bauta wa Allah ya dawo ya yi riya'i, ya ga ibadar wani abun kirki ya yi. Shi ya ce ma'asiyatun turisu zullan khairu wa da'atun turisu kibran sharru. Mutum ya ibada sai shaidan ya zagayo ya ce ai duk anguwan nan ba mutumin kirki kaman ka, to an shiga matsala. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in mathabaka nusha fattahimi. Wato ka saba wa shaidan, ka saba wa nafsu, rai kenan. Idan suka maka nasiha mai kyau, shaidan ya ce kai ɗin nan mutumin kirki ne, to ka san yana son ya shanye ma kafa ne, ma'ana yana son ka darje ka rabu da hanyar tafarkin mutanen kirki. Ballantana kuma shaidan yau, domin da nafsu da shaidan kamar mutum ne makiyayi da dabbobinsa, in ya saba sa ainihin ya ɗauki sandansa duk sai ya kora su. To wannan yasa ake son a kiyaye. Allah ya raba mu da sharrin nafsu da sharri na shaitanu. Allah ya mana kyakkyawan rayuwa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana kyakkyawan makoma, Allah ya gyara mana lamuranmu. Abubuwan da suka zamanto mana jarrabawa na ƙarancin amincin nan, Allah ya yaye mana. Abubuwan da ya zamanto ƙarancin yalwa na wadata a cikin hannayen mutane, Allah ya mana don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Mawlik wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.